Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu karo na biyu. Afwan, muna neman afuwar 'yan uwa kasancewar ɗazu network ya ɗan ba mu damuwa, wannan ya sa muka dakata. A ƙarshe dai maganan Alƙur'ani, kamar yadda na faɗa, magana ce akan yadda za mu farfaɗo da harkokin karantarwa a masallatai, na yadda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo mahaɗa ce ta warwarewa matsalolin al'umma. Kar mu mai da masallatanmu su zama wurare ne da ake karantar da wani fanni na ilimi guda ɗaya. Sannan kuma kar mu tara yaranmu mafi yawa, wanda wannan zahira ce a gidan malamai sananniya, za ka iya samun dukkan yaran makaranta addini ne, kuma wannan yana iya haifar da koma baya. A tsarin da aka yi wa karatun addini a yanzu, kusan an taƙaita shi ko ko in ce an nisanta shi da yadda zai ba wa mutum dama ya yi gogayya da mutane a cikin rayuwa. Kuma na faɗa mana a baya cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a bisa ƙiyasi za a iya cewa bai wuce kashi 1 cikin 100 ne suka yi haddar Alƙur'ani ba. Wannan baya nufin kusuri ko rashin muhimmanta al'amarin. Ana muhimmanta aiki da saƙonnin Alƙur'ani ne fiye da wato maganar ita hadda ɗin. Sannan kuma na mana ishara akan cewa shi Maulana da ake ta magana a kansa, shi akan kansa namuzaj ne na hidima da hoɓɓasa ta haddar Alƙur'ani, don ya haddace ya kuma haddatar. Na faɗi makarantunsa da yake da su da yawan gaske. Yana da makarantar da a shekara 2 ake haddar Alƙur'ani. Kusan duk makarantunsa na boko ba wata makarantar da aka assasa ta wanda ba a kan tsarin a ilmantar da mutane Alƙur'ani mai tsarki ba. To wannan kenan game da abin da ya shafi Alƙur'ani. Magana ce akan makomar rayuwar al'umma, ba magana ce ta ana so a tauye wato abin da ya shafi karatun Alƙur'ani ba. Wasu na ganin cewa ai faɗin haka zai inga dama yanzu mutane ba karatun suke so ba, kuma an ce musu kar su yi. To ita magana idan za ka yi ta, musamman domin warware wa mutane matsala, ba wai za a yi ta ne dan tunanin wani mutum ɗaya biyu ba. A'a, ita matsalar ana kai ta ne inda ake da damuwar. Kuma ba cewa ya kar mutane su yi karatun Alƙur'ani ba, yana cewa dai kar a ce dole sai mutum ya yi, musamman idan baiwar mutum ba haddar ba ce. Kamar yadda na faɗa, masana tarbiyya sun sani, akwai yaron da idan ka ɗauko shi, baiwarsa ba a hadda take ba, baiwarsa a wato abin da zai yi amfani da ƙarfinsa ne ya sana'anta wani abu, ƙira ne, abin da dai yayi kama da duk wani abin da ya shafi mahara da tajriba, shi ya iya wannan. Amma idan ka ce masa ya je ya haddace wani abu, to kuma za ka same shi yana da rauni a irin waɗannan fannoni. Ina tsammanin vocational schools an samar da su ne saboda yara masu irin wannan baiwa ɗin. To haka nan a cikin al'ummar mu muna kurakurai da yawa. Wani lokacin abin da ba baiwar mutum ba, in ka tirsasa shi ya yi, sai ya rasa tasa baiwar, kuma ya rasa ita baiwa ta abin da ake so ya yi. Ina dai jaddada mana faɗin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Ta'ala yana ce mana mu zamo mutane na ƙwarai ta yadda in mun ji magana za mu na bin diddigin mafi kyan abin da saƙon maganar yake nufi, ba wai abin da za mu huce haushi akan wani ba. Cewar za ka huce haushi akan wani, to alama ce na raunin zuciya. Shine Allah Ta'ala ya ce, "Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab." Masu jin magana su bi mafi kyan abin da yake cikin maganar, su ne Allah ya shirya. Wato shiryar Allah tana tare da wanda zai ji an yi magana, sannan ya koma yana neman mafi kyan ma'anar da yake cikin saƙon, ba kawai wane ne ya faɗa, dama ba ma yi da shi, ko ko dama ina jin haushinsa saboda wani dalili nawa, to yanzu dama ta samu da zan juya wata magana tasa in ɓata ba. To yin wannan alama ne na rauni da rashin imani da rashin shiriya, kamar da wannan aya ta faɗa, kuma alama ne na rashin hankali, saboda Allah Ta'ala ya ce ma'abota hankula masu hankali ba sa aikata haka. Magana ta biyu, maganar kaɗe-kaɗe.
Wato akwai matsalar da idan wasu suka dage a tattauna ta, sai su baka mamaki. Menene amfanin tattauna matsalar kiɗa a cikin ɗariƙa? Yaushe kiɗa ya zama ɗariƙa da har tattauna shi zai zama ba'ari a cikin abin da ya shafi ɗariƙa? Yaushe Shehu Tijjani ya zo da ganga cikin almajiransa? Yaushe ne Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas ya zo da ganga cikin almajiransa? Da har bandirin ma da Maulana ya magana akai a cikin ɗariƙar Tijjaniya bai da wani muhalli. Ba inda Shehu Tijjani ya ce almajiransa su ɗau bandiri su yi kiɗa, ba inda Shehu Ibrahim ya faɗa. To ya za a yi manyan jagororinmu a tafiya ba su nuna mana abu ba, sannan kuma wani ya zo daga baya yana nuna mana cewa wai har yana da dalili, yana da hujja? Na'am, kana da dalili, kana da hujja, amma taka ce, kar ka ɗariƙantar mana da ita. Maganar kiɗan nan maulidi aka ji, kuma wannan yana faruwa da yawa a Dawanau. Aka zo aka sa kiɗa a wajen, shi Maulana bai ji daɗi ba, da yawa ba su ji daɗi ba, saboda ba sa tare da wannan tsarin a sa kiɗi ɗin, tunda mun san abin illar da kiɗan yake yi. Ina yawan faɗin cewa a Najeriya akwai malamin Izala, Allah ya ji kansa, Sheikh Abubakar Giro Argungu, ya taɓa yin wata magana akan 'yan ɗariƙa, yana faɗan qualities ɗinsu, yana faɗan kuma raunin 'yan gargajiya, yana cewa matar ɗan ɗariƙa ba a mata kiɗi ta yi rawa, ba a mata kiɗi ta yi a nan a Najeriya. Ya faɗi wannan magana, ko mashhuriyar magana ce ta yi yawo. To yanzu tsakani da Allah, matan ɗariƙa ba a musu kiɗa su yi rawa? Ba a musu? Ana musu. Ga su nan mata 'yan ɗariƙa, za a zo wajen maulidi, za a ganga a za wata zawiya daga cikin zawaya, a yi kiɗa, a yi rawa, kuma a jingina wannan abin zuwa ga bayan Allah duk ɓarnar da waɗannan suka yi. Dukkan shekunanmu gaba ɗaya, babu wani shehu a Najeriya. Akwai gidajen shekunai asali wanda mun sani gidan manyan shekunai ne, musamman malamanmu na Kano, gidan Maulana Shehu Usman Mai Hula, gidan Maulana Shehu Malam Tijjani, gidan Maulana Shehu Atiku, gidan Maulana Shehu Sani Kafinga, gidan Salgawa, dukkan su gidan bayan Allah, Allah ya kara musu. Shehu Tijjani bai yadda da kiɗa ba, sanannen abu cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani bai yadda da kiɗa ba, shi kuma yace yana kan wannan fahimta. Kwanan nan Sheikh Shatima Almiskin, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya yi wannan magana, ya ce yaban manzan Allah ibada ne, ita kuma ibada ba a yin ta da kiɗa. Don haka fahimtar mu mu ne wanda bai yadda da shi ba kamar ya yi wa Allah laifi ko a'a. Duk yanzu da yawa masu maganganun cewa ai yanzu ga abubuwan Maulana suna fitowa, mafi yawansu wallahi ba su da wani aiki cikin ɗarikar in ba kaɗe-kaɗen ba. Kuma ina da yaƙini harkar kaɗe-kaɗen nan tana ɗaya daga cikin matsalar da ta haifar da cikas da koma baya a cikin al'amuran ɗariƙa da kashi 70 ko 80 cikin 100. Abin da yasa na ce haka, yau za ka samu idan an ce ana majalisin kiɗa, yadda matasa za su cika, to in ka sa karatu aka ce za a ilmantar da mutane, to za ka ga 'yan kalilan za su zauna. Wataƙila wani zai ce kamar ana yi wa mawaƙa hassada ne. A ba maganar hassada ba ne. Idan da kiɗan shi ne ɗariƙa, idan da kiɗan shi ne abin da ɗariƙa ta zo da shi, to muna da yaƙinin shehunan nan duk da ganga za mu ga sun ɗauka. Amma dukkan shehunan mu gaba ɗaya, dukkan shehunan mu gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, ka je Kano, ka je Zazzau, ka je Maiduguri, dukkan su babu wani shehi da ya zo ya assasa ganga a gidansa, sai da dukkan su mun ga sun assasa makarantun ilmantarwa a gidansu. Kuma za a zo a ce maulidin manzan Allah ake, a buge da wasu irin waƙe-waƙe daban da ba su da alaƙa da manzan Allah ɗin. Muna gani a gidan Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale, Maulana Sheikh Imam Abba Sale, Allah ya saka masa da alkhairi, duk shekara idan aka zo maulidin manzan Allah yana jaddada wa 'yan uwa, in ba za a yabi manzan Allah a nan ba, to ba mu yadda a yabi wani ba. Kuma ko Maulana Sharif Ibrahim Sale karo za ka yaba, za su dakatar da kai, za su ce maka wannan taron na manzan Allah ne, idan kuna so ku je ku yi wani taro na yaban shehin ku, wannan kuma daban, amma dai wannan taron na manzan Allah ne. Kuma a haula haka aka gana yi, ana gwajja da mutane ne akan manhaji na addini. Maulana Shehu Ibrahim yana karanta yaban manzan Allah ne, alburda da tani'a da sauran yabo. To a ina aka samu kiɗa?
Kuma da har kiɗan zai zama wai matsalar tattaunawa ce. Ai akwai abin da ko babu shi a rubuce, ko mutum baya karatu, ya kamata hankalinsa ya bashi. Na dai faɗa a yanzu nan, ɗan izala a ƙasar nan yana cewa matar ɗan ɗariƙa ba a mata kiɗi ta rawa. Don lokacin da ya faɗi haka, kiɗa ba shi da mahalli a ɗariƙar Tijjaniya. Amma yanzu fa kowa shi kenan, da zarar mutum yana ɗan son shugura da abin nan, kiɗan ma daban-daban, ba ma batun wanda ake da saɓani irin na dufuf ɗin ba, an shiga kawai kowane irin kiɗa, da halattacce da haramtacce, kawai ana yin yabo da shi. Kuma shi kenan sai a yi shiru, a ce mutane ai ba komai, ai duk soyayya ce, ai duk tafiya ce. Shi kenan, in za ku yi wannan tafiyar, wanda ya zaɓi shi ba zai ba, dan me za ku ce wai ya muku ba daidai ba? Kai ne kake ake buƙatar ka kawo dalili, amma ba shi zai kawo ma dalili ba. A ƙarshe, matsalar haɗin kai, ita ma wannan matsalar akwai abin dariya a cikinta, abin dariya sosai. Idan an ce a haɗa kai tsakanin musulmi, ai kamar an ce 'yan ɗariƙa su zama 'yan izala ne. Wannan maganar, 'yan uwa, wato abin dariyar da yake cikinta, wanda zai faɗi maganar ko dai kuskure ko ya manta menene izala. Izala tana da wuridi? Izala tana da lazimi? Tana da wani ayyuka da ta bawa almajiranta suke yi? Ai izala kawai manhaji ne na abin da ka fahimta ka zo ka karanta, shi kenan. Amma ɗariƙa tana da lazumin safe, tana da lazumin yamma, tana da wazifa, tana da zikirin juma'a. Wani mutum ne dan ya ce a haɗa kai a zauna lafiya tsakanin musulmi ya ce ba za a zauna lafiya ba sai an daina lazumin safe da yamma, an daina wazifa, an daina zikirin juma'a? Yaushe aka yi wannan magana? A mafi aksari majalisan kafila da Maulana ke zuwa yi wannan maganar, baya isar da saƙon sai bayan an yi zikirin juma'a ma. Duk zawiyar da ya je sai an yi zikirin juma'a tukunna ya tashi ya isar da saƙonni, musamman na haɗin kai da zaman lafiya tsakanin musulmi. Shi kuma wannan ba wai magana ne na ɗariƙa ta yadda ko bata yadda ba, magana ce ta Alƙur'ani ya yi kira a kai, ba buƙatar sai na ja aya ko na ja hadisi. Magana ce ta Allah, magana ce ta manzon Allah. Sannan kuma bugu da ƙari, hatta shehannanmu bayan Allah duka akan wannan tsarin suka tafi. Maulana Shehu Ibrahim in baya son zaman lafiya, in baya son haɗin kai tsakanin al'ummar manzon Allah, dan me za a haɗa kai da shi a samar da Rabitatul Alamil Islami? Muna faɗan wannan a cikin injazat na Maulana Shehu Ibrahim. Kissarsa mashhuriya ga tana karati bi haka lamtu ahla mawaddati humu nasaru dinan nabiyyi fi'ala qad itasamu bil habli habli Muhammad sigaran wa atfalan nisan wa rijala. Aka tambaye shi, shin wa'annan din yan Tijjaniya ne? Sai ce a'a, musulmi ne. Ai ya ishe ni su zama musulmi, su zama a ahalin soyayya ta dan sun zama musulmi. Ina kwakwalwar mu take? Kawai mu zauna lafiya shi kenan yana nufin cewa a daina ɗariƙa? Ko dai ba a fahimta ba, ko dai akwai waɗansu abubuwa da fila. To wannan kuma idan mutum yana da wani abu nasa, ba mu da abin da za mu yi masa. Ba ka da maganin da za ka bashi ka ce ga warakar cutarka. Amma dai wanda ya kira mutane don su zauna lafiya, wanda yake su zauna lafiya, ya zama wannan mutumin wai yana kira ne a bar wani manhaji, ya bar wani su waɗanda suke izala da yawansu, musamman masu zafin aƙida cikinsu, cewa suke wannan maganar da yake yawan yi yana cewa a zauna lafiya, ai yana so ne ya karya mana da'awar mu. Akwai wanda ya taɓa cewa to su in ba su fito sun caccaki yan ɗariƙa, sun zagi yan shi'a, sun tada tarzoma ba, to menene aikin da za su yi a cikin sunna? Kuma gashi nan. Shin wannan shine abin da Allah ya karantar da mu? Shine abin da manzon Allah ya karantar da mu? Magana ake ta zaman lafiya, babu wanda ya taɓa magana akan abin da ya shafe. Amma saboda mutum yana da wani abu nasa, sai ka ji an ce a ideal ne na ƙoƙarin ya za a izalantar da ɗariƙa. Wannan ko da ke wannan baya cikin kiyayya ce da jahilci za ta sa a faɗi irin wannan magana. Shi kuma idan jahili ko maki yayi magana, na faɗa tun a farko, shi wannan abin a yi masa uzuri ne, a roƙa masa Allah ya gafarta masa, ya bashi lafiya daga wannan cutar da take damunsa. Amma mu sani, babu kira da yake da alaƙa da cewa wai wani mutum ya ajiye abin da har 'yan izalar abin da ake faɗa musu, za ku iya yin addinin ku da ilimi, da ilimi, ba da suka ko da cin mutuncin wani mutum ba. Ku isar da manufofin tafiyar ku a daidai lokacin da wanda ya saba muku shi ma isar da manufofin tafiyarsa. La'alla wannan Zai zama manufar taimakon addinin Musulunci da dawo da hankalin musulmi akan abin da ya fi komai muhimmanci, cewar in kira kaina da musulmi kuma ai ba wai ina jiran sai Bakaru da Amru da Khalidu da Zaidu sai sun yadda ba. A'a, wannan Allah maɗaukakin sarki ne ya raɗa mana wannan suna, Allah ne kuma ya zaɓa mana wannan suna. Ba laifi wanda ya ce bayan Islam yana so ya ƙara wa kansa wani suna daban saboda dalilan da ya gamsu da shi, to wannan ba laifi. Dukkanmu muna amsa sunan 'yan Tijjaniya, dukkanmu muna amsa sunan 'yan Faira, dukkanmu muna amsa sunan mu Asha'ira ne, dukkanmu muna amsa sunan cewa mu 'yan Malikiya ne. Amma mafi girman abin da muke amsa sunansa kuma wanda a kansa muke kira shine al-Islam. Wajahidu fillahi haqqa jihadi wastabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim, huwa sammakumul muslimina, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Wannan nassi ne na Alqur'ani qat'i. Ba laifi wani wanda ya ce ni musulmi ne da nake musulunci a manhajin Shehu Tijjani, wallahi ba shi da wani laifi. Ni musulmi ne da nake addini a manhajin wani, baka da wani laifi, saboda kana addini ne a iya fahimta, a fahimtar malamin da kake bi, kuma kowa yana da malamansa. Mu a ka'idar mu ai wanda bai da jagora ma shaidan ne jagorarsa. To amma shin haka yana nufin kar a zakarar da al'umma asalin da Allah ya gina su akai? Shikenan wanda ya ce ku tuna asalinku ya zama kawai ya yi kira ne akan a rabu, a lalata wata tafiya. Wal iyazu billahi. Khaslatani laysa fawqahuma khairun: husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah, wa khaslatani laysa fawqahuma sharrun: su'u zanni billahi wa su'u zanni bi ibadillah. Wa'annan su ne yan kalmomi na. Allah ya gyara mana, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.